بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu tsawon rayuwa har zuwa daidai wannan lokaci da muke a ciki. A yau muna yammacin Laraba, 15 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan rayuwa ta amfane mu a duniyarmu da lahiranmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu shirya wanda kuma babu ɓata a bayan wannan shirya. A ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul An'am. A jiya mun kwana akan aya ta 90 daidai a cikin wannan sura. A yau kuma insha Allah za mu tashi akan aya ta 91. A kafin nan muna mana jaje da kuma muna mana matashiya akan abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, wanda wannan yaƙi da ƙasar Amerika da Isra'ila suka ƙaddamar akan ƙasar Iran, yaƙi yana nan yana ƙara zafi, yana kuma ƙara tsanani, yana ƙara tada wa al'ummomi hankali, wanda ba musulmai kaɗai hankalinsu ya tashi ba cikin wannan lamarin, hatta kafurai da yawa hankalinsu ya tashi akan wannan lamari, wanda kuma dama abin da kowane shaiɗani na ɗan adam da shaiɗani na aljani yake buƙata kenan. Waɗanda suke tada wannan tashin tashina, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, "Alfitnatu na'imatu la'ana Allahu man ayqadhaha." Annabi ce, kun ga fitina tana can tana kwance tana bacci, amma duk wanda ya zo ya je ya tado fitinan nan, to wannan mutumin tsinanne ne a wurin Allah. Annabi ya yi addu'a Allah ya tsine wanda ya tado wannan fitina. To dama kun ga waɗannan dama tsinannu ne su, sai dai tsinuwar ta ƙara ginuwa akan kawunansu. Shugabannin ƙasashen Amerika tun da aka san su dama fitinannu ne, haka nan kuma Isra'ila. To amma abin da ba su sani ba shine, da sun je sun karanta tarihin ƙasar Iran, Farisa, sun san ƙasa ce wanda shekaru dubbai tana nan tana gabatar da, ta yi gwagwarmaya iri daban-daban, kuma ta fi ƙarfin abokan gaba. Babu wanda ya ci galaba akan wannan ƙasar sai Musulunci. A zamanin Umar ibn al-Khattab aka je aka ci galaba a wannan ƙasar, ƙasar ta karɓi Musulunci, daga nan kuma Musulunci ya ƙarfafa a wurinsu. Da haka tsakaninta da ƙasar Amerika, ƙasar Amerika jika-jika ce take a wurinta, a wurin kafuwa. Ba wanda ya san, ba wanda zai gaya maka takamaiman ga lokacin da aka kafa ƙasar Iran. Amma Amerika fa, kwata-kwata ba ta wuce shekara 500 ba da kafuwa a duniya. In ta kai kenan. Isra'ila kafuwanta kwata-kwata shekara 70 da wani abu, ba ta kai ko 80 ba. To su ne suke barazanan cewa za su shafe ƙasar da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ita shekaru dubbai. To sa'an nan ga ƙasashen musulmai suna nan suna kururuta cewa za su shiga wannan yaƙi. Dama su ƙasashenmu, musamman na gaya muku ƙasashen ahli sunna wal jama'a, inda suke da jaruntaka shine suke ashe musu za su yaƙi da musulmi. Yanzu ku duba ku ga Pakistan, ba ke aka kai wa hari ba, ta ce ai tana da alaƙa kudda kudda Saudiya, da aka tunda Iran ta taɓa Saudiya to za ta iya mai da martani ita Pakistan. Menene alaƙar ki? Kun ga kwanan nan abin da ta ma Afghanistan, ta kashe mutane da yawa. Abinda Afghanistan ta tanada za ta taimaka wa Iran a wurin wannan yaƙin gaba ɗaya, sanda ta kokkone wa'annan makaman, hankalinta ya kwanta. A sai dama aikin America take yi. Ta wannan, kamar yadda na gaya muku jiya, Allah subhanahu wata'ala ya sa maka son Allah da manzan Allah da kuma bayin Allah salihai, ya sa maka son kowane mumini a cikin zuciyarka. Wannan arziki ne, ba kowa da kowa ke samu wannan arzikin ba. Shi yasa zaka ga waɗansu musulmai da yawa, amma kuma abokan faɗansu su ne musulmai. Kamar yadda na gaya muku, ita ƙasar Pakistan da sauran ƙasashe da yawa suna nan, in dai yaƙi ne tsakaninsu da musulmi ɗan uwansu, to wannan zaka ga jaruntakarsu da kuma ƙarfinsu da barazanarsu. Amma idan aka ce ku zo ku yaƙi kafiri, a'a, zaka gansu ba za su iya ba. To Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Da aka kowa ya yawaita wannan addu'ar: Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Shi yasa hatta ƴan aljanna idan za su shiga aljanna, mai Allah Maɗaukakin Sarki ce? Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Sai an cire musu wannan ghil, duk abin da zai sa ka kiyamashi dan uwanka, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana iya shirya wannan abun a cikin zuciyar mutum. A nan a duniya sai ka yi addu'a, sai ka yi addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke maka wannan abun, ya baka damar son ɗan uwanka mumini. Amma a lahira, da zaran ka zo shiga aljanna, dama Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗauke maka wannan. Don haka ba faɗa a cikin aljanna, ba gaba da juna a cikin aljanna, babu ƙyashi, ba za ka taɓa gaba da wani don ka ce aljannarsa ta fi taka ba, a'a. Amma a duniya akwai wannan. Da haka mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu a cikin bayansa na ƙwarai. Don wannan, kaga musulmi mumini yana son ɗan uwansa mumini a ko'ina, wannan alamu ne da ke nuna cewa wannan ɗan aljanna ne. Amma a yayin da kaga mutum ya ce maka musulmi ne mumini, amma kuma abokin gabansa shine mumini, to wannan mutum akwai ayar tambaya mai ƙarfi akan imanin wannan mutumin da kuma musuluncinsa. A je a bincika, a bi diddigi, watakila imanin bai gama zama a cikin zuciyarsa ba. Allah ya sa mu gane. Sa'an nan mu taya su da addu'a, mu taya ƙasar Iran da addu'a, da dukkan waɗansu waɗanda suke taimakawa ƙasar Iran, kamar Lebanon. Mun ga su ma ana nan ana azabtar da su. An gane ko? Su ma mu sa su a cikin addu'o'i, Allah subhanahu wataala ya ba su nasara. Sa'an nan mu yi addu'a akan dukkan wani kafiri, wanda yake bayyane da wanda yake ɓoye. Da haka nan ma munafukai waɗanda suke taimakawa waɗannan kafiran. Duk wani wanda yake taimakawa ƙasar Amerika, yake taimakawa ƙasar Isra'ila wannan yaƙin, ka ambace shi munafiki kai tsaye. Kowane ne shi, hatta malaman da suke kururuta cewa ‘yan Iran kafurai ne, da haka daidai ne abin da ‘yan Amerika suka musu, wa'annan malaman duk malaman ƙarshen zamani ne, malaman sarakuna ne na ƙasashen Larabawa. Ina fata an gane. Duk waɗannan jeri na munafukai waɗanda suke ƙara ƙarfafawa kafurai gwiwa, su ba su kuma taimako a wurin cutar da musulunci da musulmai. Mu yi addu'a, Allah ya san a inda suke da kuma manufofinsu.
A kowane lokaci Allah Maɗaukakin Sarki ya magance mana su. Allah subhanahu wata'ala, ka yi rugurugu da wa'annan kafiran da munafukan. Ya Allah, ka haɗa su da cututtuka da damuwoyi da mas'aloli waɗanda ba za su iya musu ba. Allah Maɗaukakin Sarki, ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Ya Allah, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Za mu tashi akan aya ta 91 a cikin Suratul An'am. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Allah Maɗaukakin Sarki ce wa ma qadarullah, lallai ba su girmama Allah Maɗaukakin Sarki ba, haqqa qadarihi, haƙƙi yadda ya kamata a girmama Allah Maɗaukakin Sarki. Idh qalu, a yayin da suka ce, ma anzalallahu, Allah Maɗaukakin Sarki wai bai saukar, min shay'in, wani abu, ala basharin, akan wani mutum ba. Qul, kace musu, man, wane ne, anzalal kitaba, wanda ya saukar da littafi, allazi jaa bihi Musa, littafin nan da Annabi Musa alayhi salam ya zo da shi, nuran, littafi wanda yake haske ne, wa hudan, da shirya, linnasi, ga mutane. Taj'alunahu, kuka rinka sanya wannan littafin kuna rubuta shi, qaratisa, takaddu takaddu, fefa fefa, tubdunaha, wanda wa'annan takaddun kuna bayyana su ga mutane, kuna ce musu ga littafin Allah wanda aka saukar, kuna riƙe da wannan littafin za ku yi aiki da shi. Alhalin ko wa tukhfuna kathiran, kuna ɓoye da yawa na abin da ke cikin wannan littafin. Wa'annan takaddun da kuka rubuta din sai ku ɓoye da yawa, sai ku bayyana wa mutane ɗan kaɗan. Wa ullimtum, sa'an nan kuma aka sanar da ku, ma lam ta'lamu, abin da da ba ku sani ba, antum, ku in karan kanku, wala aba'ukum, haka nan kuma dama iyayenku su ma ba su san da wannan abun ba. Qulillahu, Allah ka ce musu Allah shi ya saukar da wannan littafi. Thumma zarhum, sa'an nan sai ka ƙyale su, fi khawdihim, a cikin kutsawarsu na sashi faɗinsu, suna faɗin abin da ba su da hujja, babu dalili a kai, yal'abun, suna wasa a kai. Wannan ana magana ne a can ayoyin da suka gabata, ana magana ne da mushrikai. A yanzu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya koma yana magana da Yahudawa. Daga cikin Yahudawa akwai waɗanda suka yi ikirarin cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙure su da hujjoji da dalilai, Annabi yakan ce musu, to ku kawo littafin naku da kuke cewa shi kuke bi, wanda aka saukar wa Annabi Musa, sai mu karanta mu ga abin da na gaya muku nan babu shi a cikin wannan littafin. Wani lokaci ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ya ajiye malamin su, ya ce na haɗa ka da Allah, ka gaya min gaskiya, abin nan da na gaya maka baka tarar da shi a cikin littafin Attaura ba? To.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kure su, duk abin da Annabi ya faɗa sai a gani. Har ya kai ga wani lokaci Annabi ya ce, "To, ku kawo littafin a karanta a gabana." Idan suka kawo littafi suna karantawa, idan aka zo akan maganar da ake so a ji, sai su ɓoye wannan maganar, sai ka ga Bayahude ya sa yatsarsa daidai wannan gurin, sai ya tsallaka wannan guri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To, ka shirya yatsan mana daidai nan inda ka sa yatsar dai, nan gurin muke so mu karanta." Sai suka ce, "Ai ma kwata-kwata Allah maɗaukakin sarki bai taɓa saukar da wani littafi akan wani annabi ba." Allah maɗaukakin sarki ce, "A wa ma qadarullah haqqa qadari." Lalle wa'annan tatattun maƙaryata ne, sun ma raina wa Allah maɗaukakin sarki wato hankali. Ya za a ce Allah maɗaukakin sarki ya halicci bayi, ya turo su a ban ƙasa, sa'an nan bai ba su kundin tsarin mulkin da za su rayu a kai ba? Yanzu wata ƙasa ce aka tattara ta, tana da shugaban ƙasa, sa'an nan a ce wannan ƙasar ba ta da kundin tsarin mulki? A gaya min duk ƙasashen duniya. Shin waɗannan mutanen sun fi Allah maɗaukakin sarki hankali? Sun iya tsara wa al'ummominsu dokoki da tsare-tsare da ƙa'idoji, a ce kada ka yi abu kaza, idan ka yi abu kaza ka yi laifi, kuma za a maka hukunci iri kaza. Dole kuma ka yi abu kaza, idan baka yi shi ba nan kuma ka yi laifi, za a maka hukunci iri kaza. Amma Allah maɗaukakin sarki shine zai kawo mu, ya zuba mu a duniya, ya bar mu kara zube, bai kawo mana littafin da za mu rayu a kai ba, wanda zai nuna mana abu kaza mai kyawu ne, abu kaza mara kyawu ne, wanda ya laifin abu kaza a hukunta shi da hukunci iri kaza, wannan shirya ce, wannan bata ce. Allah zai yi haka? Shine Allah maɗaukakin sarki ce, kai, wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Wa'annan Yahudawa ma ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama Allah maɗaukakin sarki ba. Iz qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay. Tunda dai suka buɗi baki suka ce Allah maɗaukakin sarki bai taɓa saukar da wani abu na littafi akan wani mutum ba, to wannan sun wuce gona da iri. Qul, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tambaye su, man anzala kitaba allazi jaa bihi Musa? Wannan littafin da Annabi Musa ya zo da shi sanannen littafi ne a wurinku. Wa ya sauko da wannan littafin? Iyayenku ko kakanninku? Wa ya sauko da wannan littafin? Ka tambaye su. Shi wannan littafin nuran wa hudan linnasi. Allah maɗaukakin sarki ya ambaci littafin Annabi Musa a Taura, wato cewa haske ne da shiriya ga mutane, kamar yadda ya ambaci Alƙur'ani. To, da Allah ya saukar wa Annabi Musa wannan littafin, bayan shuɗewar zamanin Annabi Musa, an bar littafi a hannun wa'anne? Allah maɗaukakin sarki ce, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Sai ya ce war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu. Malaman Yahudawa. Allah maɗaukakin sarki da ya ɗau rayuwar Annabi Musa da sauran annabawa, duk wani annabin ne ya tafi, sai Allah ya bar wannan littafi a hannun malamai su ci gaba da karantar da mutane da kuma faɗakar da mutane da hukunta mutane akan tsarin wannan littafi. To, sai aka waye gari taj'alunahu qaratisa, suna kofi na wannan littafi na Attaura, suna rubuta shi a takaddu, takaddu, takaddu. Daga ciki tubdunaha, suna bayyana wa mutane abin da ke rubuce a cikin waɗannan takaddu na littafin Attaura. Amma komai da komai suke bayyanawa? Allah ya ce a'a, wa tukhfuna kathiran, suna ɓoye da yawa. Duk abin da bai musu daɗi a cikin zukatansu ba sai su ɓoye, ba su bayyanawa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa iz akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalilan fabi'sa ma yashtarun. An gane ko? Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir. Allah ya ce, wa idh akhadha Allahu, ka tuna lokacin da Allah madaukakin sarki ya riki mithaq alladhina utul kitaba, alƙawarin waɗanda aka ba su littafi. Allah ya ɗau alƙawari tsakaninsa da su, ya ce latubayyinunnahu lin-nasi, lalle ku bayyana wannan littafin ga mutane. Ta ya za a bayyana shi? Ku karanta wa mutane littafin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar musu. Wala taktumunahu, kada ku ɓoye wani abu na wannan littafi. Ina fata an gane.
Haka nan Allah maɗaukakin sarki ya umarci annabawa, ya umarci kuma malamai su bayyana littafi. Shi yasa a cikin suratul Nahl Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka wannan alqur'ani litubayyana lin-nasi, don ka bayyana wa mutane wannan alqur'anin, ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Ina wata an gane. Da yawa malamai sun tafi akan cewa litubayyana lin-nasi, ka fassara wa mutane. Ina wata an gane. Ka fassara wa mutane ba fassara ba ce, ba fassara ba ce. Da idan ka wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunahu lin-nasi, litubayyinahu lin-nasi, ba ɗaya ba ne bayyanawa. To sai a game da Bani Isra'ila, mai Allah madaukakin sarki ce Ahlul kitabi litubayyinunahu lin-nasi wala taktumunahu, kada ku ɓoye wannan littafin, kada ku ɓoye wata aya ko wata kalima ko wani harafi, ku karanta shi yadda Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi, harufan da kalimomin da ayoyin gaba ɗaya ku karanta wa mutane a haka. Fanabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka jefar da wannan alƙawarin da suka wa Allah maɗaukakin sarki za su riƙe amana na ilimi, suka jefar da wannan alƙawarin a bayan bayansu. Washtarau bihi thamanan qalilan, suka sayi wato duniya da wannan littafi. Ina mata an gane. A cikin suratul Ma'ida Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, qad ja'akum rasuluna, lalle manzonmu ya zo muku, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, yana bayyana muku da yawa abin da malamanku suka ɓoye muku na abin da aka saukar a cikin littafin at-Taura. Wa ya'fu an kathir, nan ma Allah madaukakin sarki ya kawar da kai ga barin bayyana wa'ansu abubuwa ma da yawa. Abinda suka ɓoye a cikin at-Taura shi yafi yawa. Duk wato shika bakin da suke yi a yau suna bin Annabi Musa, suna bin littafi wanda aka saukar daga wurin Allah, sun ɓoye 90% na abin da aka saukar gaba ɗaya. Abin da ya rage na gaskiyan watakila bai wuce kashi 10% ba. Da haka yau idan ya ɗauko littafi aka yi shi ma wannan littafin attaura, ƙarya yake maka. Za a iya samun kaɗan na gaskiyan a ciki, amma kuma 90% sa gaba ɗaya an caccanza, sun sa waɗansu abubuwa da suke buƙata, sun shafe waɗansu abubuwa. Shi yasa Allah ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran, ya zo yana bayyana muku abin da da malaman ku suka ɓoye muku da yawa. Wa ya'fu an kathiran, da yawan kuma ma Allah madaukakin sarki ya ga bai buƙatar ma a bayyana muku, Qur'ani ya wadatar. To shine Allah ya ce tubudunaha wa tukhfuna kathira, kuna bayyana wani abu na wannan littafi, amma wa tukhfuna kathiran, kuna nan kuna kan ɓoye da yawa na abin da aka saukar wa Annabi Musa alaihi salam. To wa'annan da suka ci amanar littafin Allah, suka ci amanar annabawan Allah, su ne za su riƙe wa duniya amana? Za su iya tsare mana amanar mu? Mutumin da bai iya riƙe amanar Allah ba zai iya riƙe amanar kowa ba. To don haka Allah ya ce wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum. A cikin wannan littafin an sanar da ku abin da da ba ku sani ba, ko din har iyayenku ba su sani ba. Albarkacin saukar da wannan littafin Allah maɗaukakin sarki ya sanar da ku wannan ilimi. Qul, kashe Allah, Allah maɗaukakin sarki shi ya saukar da wannan. Ko su ba da amsa ko ba kada su ba da amsa, dai amsar ita ce guda ɗaya, Allah. Ina mata an gane. Thumma zarhum, sa'an nan suka ƙyale su. Daga nan kuma ka bayyana musu gaskiya ko ba haka ba? Yanzu abin da ya rage, ko su yi imani ko kada su yi imani, hujja ta tabbata a kansu. Ka isa musu da saƙon da Allah maɗaukakin sarki ya umarce ka. Thumma zarhum fi khawdihim, a cikin soye-soyen zukatansu suna kutsawa su faɗi abin da suka ga dama, ba sa la'akari da cewa wannan abin da suke faɗi Allah maɗaukakin sarki sai ya tambaye su, za su yi bayani akan abin nan da suke faɗi cewa Allah ne ya faɗa ko kuma ba Allah ba ne, ko kuma a sun ce Allah bai saukar da littafi ba. Wannan duk iyalai su da shashi faɗin su. Yal'abun, Suna cikin wato wasa game da dokokin Allah da kuma hukuncin Allah, suna wasa da azabar Allah. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To sai Allah maɗaukakin sarki ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi walitunzira ummal qura wa man hawla. Wa hadha, wannan kuma, kitabun, littafi ne, anzalnahu, wanda muka saukar da shi, mubarakun, wanda yake cike da albarka. Wanne ne ake nufi? Alqur'ani. Don haka wannan tana daga cikin ayoyin da ke nuna muku cewa ba a saukar wa Annabi Isa littafi ba. Ina fata an gane. Ba a saukar masa da littafi ba. Littafin Injila ba saukar masa aka yi ba. Na gaya muku littafin Injila kamar yadda Alƙur'ani da hadisi yake, hakanan Attaura da Injila. Injila magana ce ta Annabi Isa, amma bisa ga umarnin Allah maɗaukakin sarki, sharhi ne na ma Attaura. Ina fata an gane. Shi yasa da anan, tunda tsakanin Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan ne Annabi Isa ya zo, tsakanin Alƙur'ani da Attaura kenan akwai Injila. To zaka ga duk inda Allah maɗaukakin sarki yayi maganan Attaura, sai yi maganan Qur'ani. Attaura, Qur'ani, ina Injila take? Ina fata an gane. Saboda ita tamkar hadisi ne, wahayi ne Allah ya ma Annabi Isa ya fassara littafin Attaura bisa ga umarnin Allah maɗaukakin sarki. To shi yasa bayan Allah maɗaukakin sarki ya kawo maganan Attaura, sai ya kawo maganan Alƙur'ani, ce wa hadha kitabun, wannan kuma wani irin littafi ne, anzalnahu, wanda muka saukar da shi, mubarakun, mai cike da albarka. Alqur'ani akwai albarka a cikin Alqur'ani, an gane ko? Musaddiqul ladhi bayna yadayhi, sa'annan kuma littafin ne wanda yake mai gaskata abin da ke gaba gare shi, yana gaskata Attaura, yana gaskata Injila, yana gaskata wato abin da Allah maɗaukakin sarki ya umarci annabawan da suka gabata. Duk wani annabi ya zo da cewa a kaɗaita Allah maɗaukakin sarki da bauta, ko ba haka ba? Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ya ce mun aiko zuwa ga kowace al'umma a kowane zamani cewa an i'budu Allah, ku bauta wa Allah shi kaɗai, wajtanibu at-taghut, ku nisanci duk bauta wa abin da yake mara tabbas. Duk sauran abubuwan da ake bauta musu waɗanda ba Allah ba, ai ba su da tabbas. Wanda ya bauta wa Allah shi kaɗai yake da tabbas, shi kaɗai yake da haƙiƙa. An gane ko? Kuma shi zai ci nasara a nan duniya da lahira, zai samu kyakkyawan sakamako akan ibadar da yi. Amma duk wanda ya riƙe wani abu abin bauta, ya yi asara, ya ɓata lokacinsa, ya ɓata zamaninsa, ya ɓata dukiyansa, ya ɓata duk abin da zai ɓata a rayuwarsa, ko ba zai samu sakamakon komai ba sai dai zunubi. Allah ya tsare mu. Musaddiqul ladhi bayna yadayhi walitunzira ummal qura. An gane ko? Sa'annan kuma anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa anzalnahu mubarakun litunzira ummal qura wa man hawlaha. Mun saukar da Alqur'ani, littafi mai albarka, litunzira ummal qura, dan ka faɗakar da, ka yi gargaɗi ga mutanen da suke mazauna a Ummul Qura, wato birni wanda yake shine uwar birane, shine Ummul Qura, wa man haulaha, da wa'anda suke gefen wannan birni na uwar birane. An gane ko? Wallazina yu'minuna bil akhirati, kuma Allah ya ce lalle waɗanda suka yi imani game da lahira, suka yadda da lahira akwai, za a tada mutane bayan mutuwa, za a musu hisabi, akwai aljanna, akwai wuta, akwai mizanin auna ayyukan mutane, akwai sirari. Wannan su idan ka tattara su gaba ɗaya su ne ake kiransu akhira. Ina fata an gane. To sai ka yarda da waɗannan abubuwa gaba ɗayansu, to sai a ce ka yarda da lahira. To Allah ya ce wallazina yu'minuna bil akhirati, waɗanda suka yi imani, cikakken imani da cewa akwai tashin alƙiyama, yu'minuna bihi, su sun yi imani da wannan littafin tuni, waɗanda suke cikin ahlul kitabin ma. An gane ko? Banda wai musulmai, a waɗanda suke cikin ahlul kitabi da yawa sun zo da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ji karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam, da waya sun karɓi musulunci. An gane ko? To shine Allah madaukakin sarki ce Wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi. Wa duk wanda ya imani lahira ya yi imani da Alqur'ani. Wa hum, zaka ga su din waɗanda suka yi imani da lahiran, ala salatihim yuhafizuna, suna masu tsare sallolinsu. Ku duba ku ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana a cikin wannan aya. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Abu na farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa Alqur'ani littafi ne mai albarka. Wa yake so Allah Maɗaukakin Sarki ya masa albarka a rayuwarsa? Wa yake so Allah ya ma iyalinsa albarka? To wallahi ka riƙi Alqur'ani, ka riƙi Alqur'ani. To albarka ba wai tana nufin kamar yadda mutane suka ɗau, idan aka ce wane yayi albarka shine Allah Maɗaukakin Sarki ya tara masa abin duniya. Kun san mutane sun ɗau samun abin duniya da mulki shine albarka. To ba haka ba ne, ba haka ba ne. Amma Allah Maɗaukakin Sarki gurguwar fahimta, ba haka al'amarin Allah yake ba. Idan aka ce mutum yayi albarka, Allah Maɗaukakin Sarki yakan bashi, wato me za a faɗa? Za ka ga mutum ne mai amfanar da al'umma, sa'an nan kuma mai kiran mutane zuwa ga Allah, mai taimakawa mutane akan su tsira daga azaba ta duniya da azaba ta lahira, mai taimakawa mutane akan su samu ni'imar duniya, ni'imar lahira. Ina fata an gane. Daga ciki abin da waɗanda suke da albarka suke taimakawa mutane, za su nisantar da mutane daga sabon Allah da kuma duk abin da yake haramun. Haka ne? Da haka waɗanda suke masu albarka, za ka ga ba za su taimaka maka akan ka tara dukiya ta hanyar halal ko haramun ba. Amma mutane yau, idan mutum bai tara dukiya ko ta hanyar halal ko haramun ba, musamman idan ya samu wannan damar, sai a ce bai da albarka, ba albarka a jikinsa. Ya sa ne ya samu iri wannan babban kujera, amma kuma ya an wayi gari bai tara komai na dukiya ba, wannan ba albarka a jikinsa. Ba haka ba ne. Nan albarkar take, amma ba za a iya gane haƙiƙanin albarkar ba sai an je lahira. A lahira za ka gane cewa wane mai albarka ne, a yayin da za ka ga an ce masa, "To tashi ka tafi aljanna." Sa'an nan kuma a ce masa, "To an baka ceton mutane da kamar adadi kaza, ka kai su aljanna." Nan za a gane cewa wane yayi albarka, ko ba haka ba? To wanda zai samu wannan albarka, wajibi ne idan kana so ka samu albarka sai ka riƙe littafi mai albarka. Idan ka saki Alƙur'ani, ka saki inda albarka take, daga nan kan hayaniya kake tafiya. To sa'an nan musaddiqul ladhi baina yadayhi, Alƙur'ani yana gaskata annabawan da suke gabaninsa gaba ɗaya. Littattafan da suke gabaninsa gaba ɗaya, Alƙur'ani yana gaskata su. Da haka ba zai yiwu a ce ka ƙaryata Alƙur'ani sa'an nan ka gaskata wani littafi. Wane kai ka ce ka ƙaryata, baka yarda da Alƙur'ani ba amma ka yarda da Attaura, ka yaudari kanka. Baka yarda da Alƙur'ani ba amma ka yarda da Injila, ka yaudari kanka. Ba ka da riba. Da zaran ka ƙaryata Alƙur'ani, ka ƙaryata Attaura, ka ƙaryata Linjila, ka ƙaryata dukkan wani littafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar. Ina fata an gane. Musaddiqul ladhi bayna yadayhi. Abu na uku, Allah ya ce walitunzira ummal qura wa man hawlahu. An saukar da wannan Alqur'ani ne da manufa ta cewa kama kayi amfani da wannan Alqur'anin kama kayi gargaɗi ga mutane waɗanda suke mazauna Ummul Qura. Ina ne Ummul Qura? Uwar birane Makka. Wa man haulaha, da waɗanda ke kewaye da wannan birnin. Wa'anne ne ke kewaye da wannan birnin? Har nan Najeriya muna kewaye ne. Wato Makka ita ce uwar birane. Daga nan aka jawo ƙasar, aka faɗaɗa ta gabas da yamma, kudu da arewa. Duk ƙauyuka ne, munan ƙauyuka ne na Makka. Ina fata an gane. Su New York ne, su Hong Kong ne, su ina ne, duk ƙauyuka ne. Birnin shine Makka a wurin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma bayin Allah. Ina fata an gane. Yawa, da haka wanda yake so ya je birni, birnin da Allah ya zaɓa, manzon Allah suka zaɓa ya je Makka, nan ne uwar birane gaba ɗaya.
Akwai kwatankwacin wannan ayar gurare biyu kaɗai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo maganar Ummul Qura. A cikin Suratul Shura Allah Maɗaukakin Sarki ce wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fi fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ne, auhayna ilayka, muka yi wahayi zuwa gare ka, muka maka wahayin qur'anan, wato wani littafi abun karantawa, arabiyyan, wanda yake kuma larabci ne zallansa, daga farko har ƙarshe arabiyyan larabci ne, abun karanta wanda yake na larabci. Yaushe kuma za a ce mana akwai kalmomi waɗanda suke na ajamanci a ciki? Wannan ciki ne a cikin Allah ya ce littafi ne wanda yake na larabci. Yau ko kai ɗan adam ka rubuta littafi kashe wa mutane, to wannan littafin zan rubuta da yare kaza, na ɗan muku alƙawari zan rubuta da yare kaza. Za ka shigar da wani yare a cikin wannan littafi wanda ba yaren nan da ka gaya wa mutane ba? To sai Allah Maɗaukakin Sarki shi za a masa wannan, ya ce mana Alƙur'ani littafi ne balarabe, abun karantawa ne wanda yake na larabci, sa'an nan ya zo ya shigar da wa'insu kalmomi. Kenan Allah bai da isasshen larabcin da zai iya rubuta wannan littafin, dole sai ya shigo da wa'insu kalmomi na ajamanci. Allah ya sa mu gane. Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha, dan ka karanta wannan alqur'anin kayi gargaɗi ga mutane da suke mazauna a uwar birane, wa man haulaha, da kewayen wannan birnin. Wa tunzira yawmal jam'i, sai kayi gargaɗi game da ranar tashi alkiyama. Gargaɗi, amma mutane gargaɗi, kowa yayi hattara ya kasan da me zaka je tashin alkiyama da shi. Ka je da abin da zai taimaka maka a tashin alkiyama, kada ka kuskura ka je da abin da zai cutar da kai a tashin alkiyama. Litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la raiba fi. Babu kokonto game da wannan ranar tashin alkiyama. Duk wanda aka masa gargaɗi, wato an masa adalci. Idan bai yi amfani da wannan gargaɗin ba, ya cutar da kansa. Fariqun fil janna, ranar tashi alkiyama, yawmal jam'i ko ranar taro. Me yasa aka kira tashi alkiyama ranar taro? Wanda ɗan adam ko mala'ika ko aljani za a yi taron da ba a taɓa yin irinsa ba tunda aka halicci sammai da ƙasai, wanda ko ba za a sake irinsa ba, an kulle. Za a taro mutanen farko da na ƙarshe gaba ɗaya, wanda daga kan Annabi Adam, ba shi aka fara halitta ba, zai halarci wannan taron. Wanda aka haifa na ƙarshe sai halarci wannan taron. Al'ummomin da ke tsakankanin nan duk sai sun halarci wannan taron. Na ɗaya kenan. Na biyu, haka nan za a tattaro aljani su ma. Ba a nan duniya ba ma ganin aljani ba, to a lahira za mu gan su ƙuru-ƙuru. Duk wani aljanin da yake cutar da mutane, a ranar tashin alƙiyama za a zo maka da wannan aljani. Wannan shine aljanin da ya haukatar da wane, wannan shine aljanin da ya sa wa wane ciwon daji, wannan shine aljanin da ya sa wa wane abu cuta ta kaza, wannan shine aljanin da yake aiki da wannan matsafi na wane kaza da suka sa ƙona wa wane gida, suka ƙona wa wane shago, suka ƙona wa wane mota da makamantar. Duk aljanin zaka gansu. A nan duniya idan ka ga aljani, me zai faru? Mutum bai iya haƙuri ko? To a lahira zaka gansu, ba mutuwa kuma a lahira. Mutuwa an riga da an yi ta sau ɗaya, shikenan ta ƙare. A ranar lahira Allah zai baka ƙarfin da zaka iya ganin aljani, kaga mala'ika, kaga shaidani, kaga komai da komai, ba abin da zai faru da kai. A nan lahira Allah bai ba mu wannan ƙarfin halin ba. An gane ko? To za a ga aljanu na farkon su da na ƙarshen su, ba su kaɗai ba, mala'iku su ma za a tattaro mala'ika na farko da na ƙarshe, duk za su zo wannan taron. Dabbobi waɗanda suke tudu da waɗanda suke ruwa gaba ɗaya za su zo wannan taron. Shi yasa Allah ya kira shi yawmal jam'i, ranar da za a yi taron da ba a taɓa yin irinsa ba, kuma ba za a sake irinsa ba. La raiba fi. Ina mata gane. Allah ya ce to daga nan kuma za a yi rabuwan da kuma ba za a sake haɗuwa ba har abada. Fariqun fil janna, Wa fariqun fis sa'ir. Wani ɓangare na waɗannan mutanen a ce ku tafi aljanna, wani ɓangare nasu kuma a ce ku tafi wuta. Wannan yana daga cikin abin da ke ɗan kwantarwa mutane hankali a nan duniya, ko ba haka ba? Idan muka tuna da cewa za a yi tashin alƙiyama, za a zo a yi hisabi, duk waɗannan shaiɗanun da ke cutar da musulunci da musulmai a duniya, waɗanda suke kashe mata da ƙananan yara da tsoffi, za a yi hisabi a tsakaninmu da su. To wallahi wannan yana kwantar mana da hankali. Amma da babu hisabi, ai da sun cutar da mu, da sun cutar da mu. Haba jama'a, to za mu gansu gaba ɗaya, za a zo da su, sa'an nan kuma a yi da su wutan jahannama. Wannan yana kwantar mana da hankali. Insha Allah kowa ya kwantar da hankalinsa akan abin da ke faruwa. Mu ta addu'a. Idan ma Allah ya amsa mana addu'o'inmu, ya ba mu nasara, muna raye muka ga wannan nasaran, falillahi alhamdu, ƙarin daɗi ne akan daɗi. Idan ko ba mu ci nasara a nan duniya ba, su Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara. Dama kun san shi yaƙi wato sijalun ne aka ce ko, kaman ɗiban ruwa ne a rijiya, hannun dama ya ja, hannun hagu ya ja. An gane ko? Wani lokaci ko mu'minai ko za ku ci nasara a yaƙi, wani lokaci kuma kafirai su ma su ci nasara. Haka nan wannan Allah maɗaukakin sarki ya kaddara mana. Annabi da kansa bai iya cin nasarorin yaƙe-yaƙen da ya je gaba ɗaya ba. A yaƙin Uhud aka masa tatas shi ma, har jini ke kurarowa daga kansa, har aka karya masa haƙora, ko ba haka ba? A yaƙin Uhudu. Amma a yaƙin Badar fa? To haka nan yau ku ci nasara, gobe su ci nasara. Amma muna fatan dai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Ba za mu fata roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara kullum kullum ba. To Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya rawaito hadisi yake cewa wato kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin. Wata rana suna zaune sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Wa fi yadihi kitabani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana riƙe da waɗansu littattafai guda biyu a hannunsa. Faqala, sai Annabi ya ce musu, atadruna ma hadhanil kitabani? Kun san menene ke cikin waɗannan littattafai guda biyu? Qulna la ya Rasulullahi illa an tukhbirana. Muka ce ya manzon Allah, ba mu sani ba sai dai in zaka gaya mana. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lillazi bi yadihi al-yumna, ya daga musu littafin da ke hannunsa na dama ya ce kun ga wannan littafin? Hadha kitabun min indi rabbil alamin. Wannan littafi ne wanda ya zo daga ubangijin halittu gaba ɗaya, wanda ya halicci halittu. Fihi asma'u ahlil janna. A cikin wannan littafin akwai sunaye ne zalla na ƴan aljanna. Wa qaba'iluhum, da ba ma wai sunan ɗan aljannan kaɗai ba, za a rubuta sunansa da sunan mahaifinsa da sunan ƙabilar da ya fito. Ina ba ta gane. Thumma ujmila ala akhirihim, sa'annan haka nan aka rubuta sunayensu na ɗan aljanna na farko har zuwa na ƙarshe. Fala yuzadu fihim wala yunqas. Wannan sunayen da ke cikin wannan littafin, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah madaukakin sarki ba zai ƙara sunan wani mutum guda ɗaya ba, ba za a fidda sunan wani mutum guda ɗaya ba. Allah ya riga da ya kammala. Fala yuzadu fihim wala yunqasu minhum abadan, har abada. Thumma qala lillazi fi shimali, sai Annabi ya ce to kun ga wannan kuma da ke hannunsa na hagu, hadha kitabun min indi rabbil alamin. Wannan kuma littafi ne shi ma daga ubangijin talikai gaba ɗaya. Fihi asma'u ahli nari, a cikin wannan littafi akwai sunayen ‘yan wuta kawai, wa aba'ihim, da sunayen iyayensu, wane ɗan wuta ne, ɗan wane, jikan wane, wa qaba'ilihim, da kuma ƙabilun da suka fito. Ina fata an gane. Kada ka zata cewa akwai wani abin da ya shige wa Allah duhu. Allah ya san komai, ya riga da ya tsara komai ya kammala. Wane dan wane jikan wane daga kabila kaza, sunan sa yana cikin sunayen yan wuta. Allah tsare mu. Thumma ujmila ala akhirihim, haka nan aka jumlace wa'annan sunayen gaba ɗaya a cikin wannan littafin, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yuzadu fihim wala yunqasu minhu abadan. Annabi ce kun ga ba za a taba ƙara sunan wani a cikin wannan littafin ba, ba za kuma a rage ba har abada.
Faqala ashabuhu, sai sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce masa, fimal amalu ya Rasulullahi? To dan me ma muke aiki to ya manzon Allah, tunda dai Allah ya riga da ya gama kome, ya rubuta sunayen yan aljanna, ya rubuta sunayen yan wuta, wannan sallah da muke da azumi da sauran ayyuka na ibada, menene fa'idar su? An gane ko? In kana amrun qad furiqa minhu, tunda al'amari ne wanda Allah madaukakin sarki ya riga da ya gama da shi. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, saddidu, ku bi a hankali, ku dai ka ɗau abin da zaka iya na ayyuka na ibada, ba a ce ka tilasta kanka da abin da yafi ƙarfinka ba. Wa qaribu, sa'an nan ku kusanto kuma. Ina fata an gane. Ku nemo abin da za ku, abin da yake na gaskiya, ku bi shi. Fa inna sahibal janna, lalle shi wanda yake dan aljanna, an rubuta sunansa a cikin yan aljanna, yuhtamu lahu bi amali ahli aljanna, za a cikita masa da aikin yan aljanna, wa in amila ayi amalin, ko da iri wani aiki ya aikata na sabon Allah, idan ya zo kafin ya mutu, Allah maɗaukakin sarki zai bashi daman da zai tuba ya shika da aikin yan aljanna. Ina mata an gane. Kai, al'amarin dai yana da girma. Al'amarin Allah ka bar masa, kada ka kuskura ka yi ma Allah ciccige a tsakaninsa da bawansa. Yanzu idan Allah maɗaukakin sarki ya kaddara Trump zai shiga aljanna, sai dai Trump da Netanyahu za mu masu addu'a iri ta Annabi Musa akan Fir'auna. Annabi Musa mai ya faɗa da Fir'auna ya cutar da shi, cutarwan ta kai? Annabi Musa ya ce, rabbana innaka ataita fir'auna mala'ahu zinata wa amwalan fil hayati dunya. Ya Ubangiji, kai ka ba Fir'auna da mutanensa, rabbana innaka ataita fir'auna mala'ahu zinatan, wato kayan ado na duniya, wa amwalan ko fil hayati, da kuma dumbin dukiya a nan rayuwar duniya. An gane ko? Rabbana tamis ala amwalihim, ya Allah, ina roƙonka ka shafe dukiyansu. Wastud ala qulubihim. Ba nan kadai Annabi Musa ya tsaya bai shi, ya Ubangiji, ina roƙonka kuma wastud ala qulubihim, ka kulle zukatansu, ka kulle imani kada ya shiga cikin zukatansu. Fala yu'minu, kada su yi imani, hatta yarawul azabal alim, sai lokacin da suka zo mutuwa, shine azabal alim. An gane ko? Allah ya amsa wannan addu'ar. Fir'auna bai tashi yin imani ba sanda ya zo zai mutu, yace inni amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Ce yanzu yace wai yana cikin musulmai, wai yayi imani da ubangijin da banu Isra'ila suka yi imani da shi. To wa'annan su ma muna musu irin wannan addu'o'in, za mu musu wa'annan addu'o'in. Allah ya hana su imanin ma, Allah kada ya ba su damar su yi imani, saboda cutarwa ta yi yawa. Ka duba ka ga irin barnan da suke yi. Idan ka ma kafiri irin wannan addu'an saboda cutar wanda ya ma musulunci, ba laifi bane, ka yi koyi ne da Annabi Musa alaihi salam, ko ba haka ba? Amma idan ka masa addu'ar Allah ya shiryatar da shi kuma, nan ma baka yi laifi ba. Yana raye, ka roƙi Allah maɗaukakin sarki ya shiryatar da shi, ya gafarta masa kurakura, sai ya shiga aljanna, wannan kuma kai daidai. Idan Allah ya amsa addu'an ka ya shiryatar da shi, to shikenan. To duk abin da kaga dama ka yi. To shi yasa Allah maɗaukakin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin da Allah maɗaukakin sarki ya rubuta masa zai shiga aljanna, duk wani aikin saƙon da zai yi a duniya, da ƙarshe dai zai cika da aikin yan aljanna. Wa inna sahiban nari, amma wanda yake dan wuta kuma, yuhtamu lahu bi amali ahli nari wa in amila ayi amali, sai ya shikita da aikin yan wuta ko da zai yi ayyukan da'a na duniyan nan gaba ɗaya. Wannan hadisin me yake nuna mana? Ba za matuƙar ɗan adam yana raye, ba ka da hurumin ka ce wannan ɗan wuta ne ko wannan ɗan aljanna ne. Ba wanda ya san wannan zai mutu akan aikin ƴan wuta ko kuma zai mutu akan aikin ƴan aljanna. Ina fata an gane. Da haka kai hattara, kowa ya hattara da bakinsa. In dai mutum yana raye, ka bai Bar shi yana nan a ƙarƙashin mashiyar Allah maɗaukakin sarki. Amma ran da ya mutu, ka tabbatar wannan mutumin ya mutu a matsayin ba musulmi ba, to wannan ka gaya wa duniya gaba ɗaya wani ɗan wuta ne. Ina fata an gane. Amma duk mutumin da ya mutu a matsayinsa na musulmi, to nan ma baka isa ka kai shi wuta ba, ko kai ne wane ne. Annabi shi kaɗai Allah maɗaukakin sarki yake sanar da shi cewa wani ɗan aljanna ne, wani ɗan wuta ne. Bayan annabi kuma shikenan magana ta ƙare. Wa'anda annabi ya gaya mana su ‘yan aljanna ne, mun yadda su ‘yan aljanna ne. Wa'anda ya gaya mana kuma su ‘yan wuta ne, kamar wani sahabi da aka je yaƙi, bayan an kashe shi annabi ya ce wannan yana wuta, mun yadda shi ɗan wuta ne. An gane ko? To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Amr ibn As, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefar da wa'annan littattafan, ya ce to Allah ya gama hukunci, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wani ɓangare na mutane za su tafi aljanna, wani wa'ansu kuma za su tafi wuta. To wannan taron, idan aka ga wannan taron, haka nan za a rabu, yan aljanna sun shiga aljanna, ba za su sake haɗuwa da yan wuta ba. Yan wuta kuma suna wuta, ba za su sake haɗuwa da yan aljanna ba. Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin yan aljanna. To don haka Alqur'ani manufa wato da aka saukar da Alqur'ani amma mutanen duniya gargaɗi gaba ɗaya shine ummul qura wa man haulaha, kama daga Makka har zuwa sauran lungu da saƙo na duniya gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, duk muna ƙauyuka ne na Makka, muna cikin ƙauyuka ne na Makka. To shi yasa Allah ya ce wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi. Wa'anda suka yi imani da lahira su ne masu imani da wato wannan Alqur'ani. Wa hum, daga cikin alamomin da ke nuna cewa wannan yayi imani da lahira, yayi imani da Alqur'ani, zaka ga ala salatihim yuhafizun, suna masu tsarewa akan sallolinsu. Salloli wa'annan lokuta biyar da Allah madaukakin sarki ya aza mana. Allah madaukakin sarki ya umarce mu tsare wa'annan sallolin da kyau, mu kiyaye su. Ya ake tsare abu? Idan aka ce ka tsare wannan abu kaza ɗin nan, zaka yadda wannan abun ya kubushe maka? To da zaran ka bar lokacin sallah ya fita, baka yi a wannan cikin wannan lokacin ba, to kayi sakaci, wannan lokacin ya kubushe maka. Ina fata an gane. Shi yasa waɗansu malamai suka ce idan kai da gangan ka bar lokacin sallah ya fice maka, kada ma karama, ko karama Allah ba zai karɓa ba. Dan Allah cewa ya inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wajibi ne wanda aka sanya masa lokaci. Ba kai zaka ga daman ka ce to yanzu zan yi sallan azhar amma bayan faduwar rana ba, ko kuma zan yi sallan asbahi bayan rana ta fito ba. A'a, sai dai idan kana daga cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su uzuri, lokaci ya fita, kamar ka yi bacci ne baka tashi ba, baka yi azhar ba, baka yi asar ba, kafin ka farka sai ka ga rana ta faɗi. To kai lokacin da ka farka dinan lokacin ne azhar ta yi aurinka, lokacin ne la'asar ta yi aurinka, lokacin ne mangariba ya yi aurinka. Idan ka sallace su nan, ka tashi daga bacci ka tarar da rana ta faɗi, sai kai maza maza kawai kai alwala, kai sallar ka, Allah ya karɓa, kitaban mawquta. Amma haka nan kawai saboda neman abun duniya ko kuma sakaci, ko kana cikin wata al'umma ba ka son a san kai musulmi ne, sai ka ɓoye. A'a, Allah malaukakin sarki ya ce to in ka bari lokacin ya fita kawai kada ka yi sallah, bai so. Shi yasa Allah ya ce wa hum ala salatihim yuhafizun, suna masu tsare sallolinsu. Sa'annan kuma sallar ya za ka yi ta? Dole ka san yadda za ka yi wannan sallar, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah haka za ka yi sallah. Bi ma'ana ka je ka nemo ilimi na wannan sallar, ka yi ta bisa ga ilimi, to wannan za a ce ka tsare sallar ka. Bi ma'ana dai ba ka wasa da sallah, ka san ita ce wato uwar jarin rayuwanka gaba ɗaya na duniya da lahira, yana alaƙa da sallah. Da haka za ka yadda kuɗin da suke su ne uwar jarinka, wannan kuɗin su salwance? To kamar yadda ba za ka yadda wannan kuɗin su salwance ba, ba za ka yadda da kuma sallah ita kuma ta samu matsala ba. Allah samu gane. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
To ayoyin da muka karanta a baya, idan ma mushriki ne ya zauna ya ji wa'annan ayoyin, ko ba Yahude, ko ba Nasare, ko ba musulmi ne ya zauna ya ji wa'annan ayoyin, zai sai ya fa'idanta. Wa'annan ayoyin ana karanta su ne su amfana kowane mutum. Kai musulmi zaka ƙara ƙarfi akan musuluncinka. Sauran wanda yake ba musulmi ba kuma wa'annan ayoyin sun wadace shi ya iya shiga musulunci in dai bisa ga hujjoji da dalilai yake nema. Idan ko ya ƙi karɓar musulunci, ba wai don bai gane gaskiya ba, a'a, Alƙur'ani ba zai yiwu a karanta maka Alƙur'ani a ce baka gane ba. Shi yasa Allah ya ce to yanzu me ya rage? Sai dai abin da ya rage kawai a gaya wa kowa hukuncinsa. Allah ya ce wa man azlamu, wane ne wai mafi girman zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, sama da wanda ya ƙago ƙarya ya danganta ta zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Yanzu kun ga na gaya muku Yahudawa sun ma Allah ƙarya. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Nasara sun ma Allah ƙarya. Wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. An gane ko? Mushrikai sun ma Allah maɗaukakin sarki ƙarya. A suka ce mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Suka ce kuma Allah ne ya umarce su su bauta wa gumaka saboda gumaka su cece su a gurin Allah ranar tashar kiyama. Suka ce Allah ne ya halatta abubuwan da suka halatta gaba da shi ya haramta abubuwan da suka haramta. Allah ya ce a'a, wannan dukkan su sun ma Allah ƙarya. A cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yau akwai masu ma Allah ƙarya? Kawai sai mutum ya zauna ya ce Allah ya ai Allah ma bai ce ayi kaza ba, ai Allah ya ce ayi kaza. Idan ka tambaye shi ina hujja, ina dalili a cikin Alkur'ani ko hadisi, ba zai kawo maka ba. Wannan ya ma Allah ƙarya ko bai ma Allah ƙarya ba? Ha, ka ce Allah ya halatta abu baka da dalili, Allah ya haramta abu baka da dalili. Kada ka faɗi abin da baka da masaniya akai, baka da hujja. Kada ka kuskura ka danganta wani abu zuwa ga Allah. In ka ga dama za ka aikata, ka ce kawai ni na aikata abuna, abin ya min daɗi, shikenan, amma baka ma Allah ƙarya ba, ko ba haka ba? To amma da zarar mutum ya ma Allah ƙarya, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu fin nar. A yayin da Annabi ce a isar da hadisin sa yadda aka ji, ba rage ba ƙari, Annabi ce to duk wanda ya kusura kuma ya ce ni na faɗa, alhalin ko ya san ban faɗa ba, to ya zaɓi mazauninsa a cikin wutan jahannama, ba shi ba aljanna. Duk wanda ya ma Allah ko manzon Allah ƙarya, ai ya ɓata musulunci. Ka kira mutane akan su aikata wani abu na sabon Allah, ka gina su akan sabon Allah, ko ba haka ba? To Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, wanda ya ma Allah ƙarya ce Allah ya faɗa alhalin Allah bai faɗa ba, Allah ya ce wannan ya fi kowa girman zunubi, zalunci. Aw qala uhiya ilayya, ko wannan mutumin ya ce an min wahayi, walam yuha ilaihi, alhalin ko ba a masa wahayi ba. An samu annabawan bogi da yawa zamunnukan da har yanzu. Har yanzu idan kana dubawa zaka ga wani ya fito a Yaman ya ce shi Allah ya aiko shi, wani ya fito a Sham ya ce Allah ya aiko shi, kwana kwanan nan wani ya fito a Ghana, ko ba haka ba? Ya fito a Ghana har ya samu mabiya da yawa, wa Allah ya aiko shi.
Jirgin Annabi Nuhu, yasa aka sassaka wani makeken jirgin ruwa, ya ce za a yi tufana a shekara, wai shigowar shekarar nan na dubu biyu da nawa da shi yawa 2026 ɗin nan. Ga mabiya mutane suna zuwa suna shiga da kayayyaki. A daidai wannan lokacin ya sayo wata kuma mota wanda yake sabon bugu, shi kuma yana hawa da wannan. To Allah ya ce au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un, ko ya ce an min wahayi alhalin ko Allah bai masa wahayin komai ba. Kun ga an samu mutane biyu. Wa man qala sa unzilu mithla ma anzala Allah, haka nan mutumin da yake ya ce wai zan saukar kwatankwacin abin da Allah madaukakin sarki ya saukar na wahayi, bayan Allah madaukakin sarki ce qul la in jitama'atil insu wal jinnu ala ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da ashe taron mutane da aljani na farko da na ƙarshe gaba ɗaya za su haɗu su ce za su kawo kaman kwatankwacin alqur'ani, ba za su iya ba. Allah ya ce su taimakawa juna, Allah ya ce ba za su iya ba. Amma sai ga waɗansu suna fitowa tun a zamanin annabi sai su ce a wannan ai abin da annabi ya karanta wa ko ni ma zan iya haɗa larabci na yi daidai da wannan abu. An samu ire-iren su. Allah maɗaukakin sarki ce waɗannan mutane guda uku su ne mafiya girman zalunci a ban ƙasa. An gane ko? Me yasa suka fi kowa girman zalunci? Duk abubuwan da suka aikata na sabon Allah sun danganta shi zuwa ga Allah. Mutum na farko ya ce ya gaya mutane shi Allah ya faɗi abu kaza alhalin Allah bai faɗa ba. Na biyu kuma ya ce Allah ya masa wahayi alhalin Allah bai masa wahayi ba. Na uku kuma ya ce zai iya saukar da kwatankwacin abin da Allah ya saukar. Allah ya ce walau tara, to tunda wa'annan su ne mafiya girman zalunci, Allah ya ce walau tara, da a ce kai Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka iya ganin idh zalimuna, a yayin da su wa'annan azzaluman da aka ambata fi ghamaratil maut, da ire-iren su suka fada a cikin ghamaratil maut, a cikin ɗimuwar mutuwa. Al-ghamaratu ɗimuwa, an gane ko? A yayin da mutum yake aikata wani abu wanda bai cikin hayyacinsa, bai cikin hankalinsa, sai mutum ya aikata wannan abun, sai ashe wato taghamara, ya aikata aikin rashin hankali. To nan akwai lokacin da kowane mutum idan ya zo mutuwa sai ya rasa hankalinsa. Da haka idan kana zaune da mamaci, za ka ga watakila yana magana da waɗansu, ba ka ganin waɗannan mutanen da yake magana da su. Yana faɗan waɗansu kalmomi ko kuma yana aikata waɗansu abubuwa, ko kana masa magana ba zai kula ka ba, bai tare da kai, ya fita hayyacinsa, ya shiga wata duniyar. Ina fata an gane. To yanzu ko a duniya mutum da ya sha kayan maye, za ka gana kana ce masa ga gabas, yana ce maka ga yamma. Kana ce masa ana cikin yini, yana ce maka ana cikin dare, saboda ya fita hayyacinsa. To haka nan Allah ya ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti, da ashe zaka ga azzalumai yayin da suke cikin imuwar mutuwa. Wal mala'ikatu basitu aidihim, a daidai wannan lokacin kuma mala'iku sun shimfiɗa hannayensu. Akhriju anfusahum, mala'iku wato idan aka ce basata yadahu ala fulan, wai ya masa duka, ya miƙa hannunsa da duka, saboda hannu idan zaka daki mutum ya zaka yi? Bayan ka naɗa wannan hannun sai ka miƙar da shi. Basata yadahu, idan aka ce ya shimfiɗa hannunsa, to ana nufin yayi duka kenan, saboda duka sai da shimfiɗa hannu. An gane ko? To haka nan mala'iku za su zo suna dukan wa'annan da suke azzaluman idan suka zo mutuwa, ba a rayukansu ba sa fita a cikin hankali. Kai, Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Wato Allah madaukakin sarki ya bayyana mana komai da komai, sai dai kawai dan adam, innal insana kana wa kana al insanu zaluman jahula. Dan adam cikakken jahili ne, ya jahilci al'amarin Ubangiji, mai zaluntar kansa ne. An gaya maka komai da komai, amma zaka ga muna nan wuni muke akan sabon Allah, kwana muke akan sabon Allah. Baka san kuma lokacin da mutuwa za ta zo maka ba. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti Wal mala'ikatu basitu aydihim, suna ce musu mene? Akhriju anfusakum, ku fitar da rayukan nan naku. Kai shi mamashin azzalumin kafirin, shi za a ce ka fitar da ranka da kanka. Ana masa duka, rai kuma a wannan lokacin shi ma zai fantsama ya watsu a cikin jiki, bai son fita saboda ya san daɗinsa ya ƙare. Ya ci naman alade, ya ci naman kare a duniya, ya yi ta'addanci, ya sha giya, ya yi ɓarna, a shi zai yadda ya fita ya tafi lahira. Al-yawma, sai a musu wani albishiri kuma a ce to a yau kam tujzauna azabal huni, za a saka muku ne da azaba na ƙasƙanci, na wulaƙanci, azaba na cutarwa, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaqi, saboda abin da kuka kasance a duniya kuna faɗi ba na gaskiya ba akan Ubangiji. Kuna cewa Allah ya ce, Allah bai ce ba. Kuna cewa Allah ya yi umarni, Allah bai yi umarni ba. Allah ya hana, Allah bai hana ba. Abubuwan nan da kuke ta faɗi a duniya, yau za a saka muku da azaba na ƙasƙanci. Wa bima kuntum, saboda kuma abu na biyu kuma, saboda kun kasance tastakbiruna, kuna masu girman kai, an ayatihi, ga barin yin imani da ayoyin Allah ko barin yin aiki da ayoyin Allah, girman kanku ya hana ku. Ina dan adam, ina yin ma Allah madaukakin sarki girman kai? Kai wane da zaka ma Allah girman kai? Amma Allah madaukakin sarki shi da kansa ya tabbatar mana cewa muna da girman kai. Muna girman kan bai tsaya akan junanmu ba, hatta Allah sai mun masa girman kai. Magana Allah wa mata girman kai. Ina fata an gane. To Allah madaukakin sarki shi ya tana da azaba ta kaskanci ga waɗanda suke wato faɗin magana, suna faɗin abin da yake ba gaskiya ba akan Ubangiji, kuma waɗanda suke girman kai ga barin yin imani da ayoyin Ubangiji. Walaqad ji'tumuna, sai a ce musu to yau kan kun shiga hannunmu. Shine walaqad ji'tumuna, kun shiga hannunmu. Furada, kowa ya zo shi kadai, baka zo da wato me ake cewa, yawwa, babu escort. Eh mana, ba escort, ba wani jami'in tsaro da zai baka kariya. Yau ka zo kai kadai. Ba a nan duniya wa'annan masu girman kan dama shi talaka bai da ba abin yin girman kai ai. Sarakuna da masu kuɗin duniya su ne waɗanda suke ma annabawa da ayoyin Allah girman kai, ko ba haka ba? Suna tare da sojoji, akwai Air Force One, Air Force mene, jirgi a gaba na tsaro, na baya hagu da dama. Allah ya ce to walaqad ji'tumuna furada. Su tambaye su George Bush a ina suke yanzu? Sun koma hannun Allah. Duk barnan da ya a Iraki shi ma ai yayi ko? Walaqad ji'tumuna furada, kun zo ɗaiɗaikun ku, ba wanda zai zo da wani. Kama khalaqnakum, kamar da yadda muka halicce ku a zo duniya. Kowa da ya zo duniya da wa ya zo? Ya zo da jami'in tsaro? Ya zo da mai kariya? Shi kaɗai ya zo. Allah da ya bashi kariya a wannan lokacin bai yi da akari da wannan Allah ba. Bayan ya girma ya ce to a'a, Allah bai isa ya bashi kariya ba, ya nemo wa'insu da za su bashi kariya. Ya ma Allah isgilanci. Kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum, kuma kun bari, ma khawwalnakum, abin da muka mallaka muku, wara a zuhurikum, a bayan bayan ku. Wa ya zo da kwandala a duniya? Ya zo hannu banza ba? Zai koma kuma hannu banza. Duk abin da ka samu ka tara a nan za ka bari kuma ka tafi. Ina fata an gane. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kun bar abin da muka mallaka muku a can bayan ku, yanzu ka kun tafi kun yi gaba. Wa ma nara ma'akum shifa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Sa'annan kuma wa ma nara, da kuka zo kuma mu gani, ma'akum, a tare da ku, ba ku zo da shifa'akum, wa'annan masu ceton nan naku da kuka ce za su cece ku ba. Wayan sun ce za su bauta wa mala'iku, ƴaƴan Allah ne mata, da haka idan suka je mala'ikun nan za su cece su. Wayan su kuma suka ce gumakansu su ne za su cece su a gaban Allah. To aje a gani. Wa ma nara ma'akum shifa'akum, ba mu ga tare da ku kun zo da wa'annan masu ceton nan naku, allazina za'amtum, wa'annan da kuka raya a duniya kuka cika mutane da cewa za su cece ku, annahum, kuka ce lalle su din, fikum shuraka'a, su abokan tarayya ne a wurin ku. Laqad taqatta'a bainakum, wato lalle wato Abin da ke tsakaninku, laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun ko? Abin da ke tsakaninku ya yayyanke. Igiyar alaƙar da ke tsakaninku da waɗannan abokan abun bautan nan naku ya yanke a duniya. Wa dhalla ankum ma kuntum tazumun, abin da kuke rayawan gaba ɗaya ya ɓace muku. Dama na gaya muku at-taghut, menene at-taghut ko? Abin da yake mara tabbas, kamar abin da ake razana yara ƙanana da shi, ashe dodo zai kama ka, har ka girma, har ka tso, har ka gama rayuwanka baka taba ganin wannan dodon ba. To haka nan bautawa abin da yake ba Allah ba, daga ƙarshe zaka je babu wannan abun bautan, ba sakamakon wannan abun bautan, babu komai, ba za ka ga komai ba. Ka bautawa babu, zaka je kuma ka tarar da babu. Laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun, abin da kuke rayawa ya ɓace muku. Shikenan, magana ta ƙare. Sai mene? Sai azabar Allah. Allah ya tsare mu. Abinda muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka suna roƙo Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Malam, ina da tambaya.
To, Allah ya sa mu sani.
Game da mutuwa da kai magana. Wani bi za ka ga kana tare da maybe mutum, za ka gani haka like zai rasu, amma ka ga yana dariya, wani babu irin wannan firgici, ba waye ba waye. To, sau tari kuma malamai ana yawan ce mana in mutum zai mutu, mutuwa akwai zafi sosai a cikin shi. To shi ne ni abun da nake so yanzu a ƙara min haske a kai shi ne, shin mutuwan nan idan mutum ya zo yin shi, akwai a'a kafiri idan zai mutu nashi wahalan daban ne da musulmi, ko kuwa a'a musulmi fajiri shi ma ɗaya ne da kafiri?
Eh, yana tambaya game da idan mutum ya zo mutuwa, menene bambancin mutuwan musulmi da kafiri, bambanci tsakanin mutuwan mumini mai da'a ga Allah da kuma mai sabon Allah. Ina fata an gane. Shi kafiri tabbas kamar yadda muka karanta zai gamu da duka na mala'iku tukuna. An gane ko? Sa'an nan kuma ransa za a fisgo shi ne fisgowa a cikin jikinsa. Nau'uka azaba daban-daban, ko da kaga kai baka ganin wannan motsin nasa da kuma alamun wahala a tare da shi, yana nan yana wahalar, kai baka sani ba ne. Dan azabar duniya, azabar lahira, azabar da za a ma mutum bayan mutuwansa, ba za ka iya ganin wannan azabar ba. Ina wata an gane. To shi kuma mai sabon Allah, idan mutum musulmi ne mai sabon Allah, shi ma yana iya gamuwa da wahala ta mutuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi idan ya zo mutuwa, idan akwai ragowar zunubi a jikinsa, to Allah maɗaukakin sarki yakan wahal da shi a wannan mutuwar, saboda dalilin wannan wahalan da zai fama da ita a mutuwa, za a kankare masa ragowar zunubansa. Ina wata an gane. Amma mumini wanda yake mai tsafta, idan ya zo mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za mala'iku za su zo suna rarrashin ransa, sun bayan sun masa farin ciki, albishiri da cewa kai dan aljanna ne, kada ka damu. Sa'an nan za a ce wa rai kuma, ki fito, za ki je wurin ni'imar Ubangiji, Ubangijin da ya yarda da ke, ba zai yi fushi da ke har abada ba. Ran ma zai fito da sauri a cikin, Annabi ce kamar yadda zaka zaro gashi a cikin mai, kaga cikin alum salum ba wahala, haka nan Annabi ce za a zaro ran mumini. Ina wata gane. Amma dai kam ala ayi halin, kowane mutum idan rai ya zo fita yana gamuwa da wahala. Kowa sai ya gamu da wannan wahala, sai dai kawai wahalar hawa-hawa ce. Ta kafiri kan ba a magana, wahala ce iri daban. Haka nan mai sabon Allah shi ma wahalarsa. Amma mumini wahalar da zai sha, gaskiya Annabi ya ce zai sha wahala, amma kuma idan aka kwatanta da wa'incan mutanen za a ce shi bai sha wahala ba. Ina wata an gane. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Muhim dai mu tsaya, kowa ya iya ƙoƙarinsa. Qaribu saddidu wa qaribu. Kowa ya iya ƙoƙarinsa ya ɗauko ayyuka na ibada zai iya yi, sa'an nan kuma ya yi ƙoƙari ya nemi ilimi akan wannan ibadar. Insha Allah za mu kai labari, za mu ci nasara. Kurakuran da muke yi ƙananun nan gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala yakan gafarta mana su ta hanyar alwala, sallah, azumi, zuwa juma'a, zuwa umra, zuwa hajji da makamantansu.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakuran mu. Ya Allah, ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Ya Allah, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah, duk wanda ya taimaka wa musulunci, Allah ka taimaka masa. Ya Allah, duk wanda ya cutar da musulunci, Allah ka cutar da shi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في إيران وفي لبنان وفي يمن وفي فلسطين وفي سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم اكتب لهم النصر في هذه الحرب يا رب العالمين. اللهم أهلك الكفرة والملحدين. اللهم دمرهم وزلزل الأرض تحت أقدامهم يا رب العالمين. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلهم كعصف مأكول يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.